Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaba Tinubu ya haɗu da Kwankwaso gaba da gaba, a ga abin da ya faru a bidiyon. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya haɗu da manyan jigajigan 'yan siyasa na jam'iyyu daban-daban a bikin naɗin Olubadan na 44 a jihar Oyo. Daga cikin waɗanda Tinubu ya haɗu da su sun gaisa akwai tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman kan harkokin kafafen sada zumunta, Dada Olusegun ne ya tabbatar da haka a wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na X. A bidiyon an ga lokacin da Kwankwaso ya karasa wurin da shugaba Tinubu yake tsaye kuma ya mika masa hannu suka gaisa tare da musayar kalaman gaisuwa. Dada Olusegun ya ce mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaisa da tsoffin gwamnoni Olagunsoye Oyinlola, Rabi'u Musa Kwankwaso da Akintola Amosun a wurin bikin naɗin Olubadan na 44. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake raɗe-raɗin Kwankwaso ya shirya sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa APC mai mulki a Najeriya. Lamarin da ya ja hankalin 'yan Najeriya, musamman a jihar Kano, inda Kwankwaso ke da tarin magoya baya da kuma 'yan adawa. A kwanakin baya Kwankwaso ya fito da kansa ya ce zai iya koma APC, amma bisa sharuɗa, ba hakan nan zai koma jam'iyyar ba. A cewarsa, ko dai zai koma APC sai an zauna an faɗa masa yadda za a yi da mutanensa na NNPP da za su biyo shi a dukkanin sassan Najeriya. Wannan ya kara ruruta wutar jita-jitar cewa tsohon gwamnan na iya komawa APC kowane lokaci. Musamman wani labarin ya fara yawo cewa ya fara tattauna da shugaban jam'iyyar, Professor Nentawe Yilwatda. Sai dai Kwankwaso ya fito ya karyata wannan labari a shafinsa na Facebook, yana mai tabbatar da cewa babu wata jam'iyyar da ya cimma yarjejeniya zai shiga a yanzu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.